Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Hasken Afirka TV 3 a daidai wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara na wannan mako da yake zuwa muku a akwatin talabijin ɗinku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka na Africa TV 3, wanda shirin Ku Bani Shawara shirin ne da kan shigo a kowane mako sau ɗaya ranar Talata kenan, a inda shirin yakan shigo domin tattaunawa kan abin da ya shafi addini, zamantakewa, al'ada, kiwon lafiya, tattalin arziki, ababe da yawa da ya shafi ɓangarorin rayuwarmu na nan duniya har zuwa lahirinmu gabaki ɗaya, wanda shirin yakan shigo da manya-manyan malamai ne, likitoci ne, masana ne, ƙwararru ne akan tattalin arziki da masanan lafiya da masana akan halayyar ɗan adam da abin da ya kama da haka, musamman domin mu gudu tare mu tsira tare, musamman kuma abin da ya shafi a zamantakewan al'ada da kuma addini da kuma rayuwa ga baki ɗaya akan abin da ya shafi ya mu'amala ta auratayya, wanda kusan shine jigon rayuwarmu kuma shine ya samar da mu gabaki ɗaya. So har kullum, ko in ce a wannan mako, alhamdulillahi mun sake samun bakuncin babban likitan nan da kuka sani da ya shigo mana makon da ya gabata. A cikin ikon Allah ya sake dawowa. Wannan ba kowa ba ne face Dr. Adamu Ahmad Bunkau. Dr., assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Dakta, muna maka barka da zuwa tare da duka yan rakiya ga baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, Dakta ba bako ba ne a wannan gida mai albarka da kuma dukkan kafafen sada zumunta da gidajen yada labarai da abin da ya kama da haka. Da Dr. Adamu Ahmad Bunkau shine a chief consultant kuma babban likita a cibiyan da ke Bunkau Traditional Medicine da ke nan Keffi a Nasarawan Najeriya, wanda dakta, in ba a manta ba, ana bibiyan mu, ga waɗanda suka bibiye mu a wancan makon, mun tattauna akan ababen da suka shafi lafiya. So ma yau za mu ƙara faɗaɗawa, inda na san masu kallon sauraro maudu'inmu na yau kusan zai warkar da tambayoyi da kuma ababen da suka shafa haka da ake akan abin da ya shafi wannan cibiya mai albarka, inda muka mai da hankali akan abin da ya shafi magani a likitance, ma'ana traditional medicine, da abin da ya shafi Islamic chemist, da waɗannan dangogin shan magungunan su bisa ƙa'ida da kuma akasin hakan, da kuma tsayawa a kan abin da ya shafi ka'idar likita da kuma zuwa ga ƙwararrun likitoci. Likita, kaga wannan abu ne babba kuma abu ne mai faɗi, wanda ina ga kafin mu je ko ina, ni da masu kallo za mu so mu ji idan aka ce Islamic medicine, traditional medicine, Islamic chemist, me ake nufi?
To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina mai farin cikin kasancewa da ku a wannan tashan mai albarka, a wannan gari mai albarka, wanda ko da mai ka zo an fika.
Kano ta Dabo.
Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana imani da lafiya da zaman lafiya.
Allahumma amin. Amin.
Alhamdulillah, wannan tambayan da ka faɗa tambaya ne mai mahimmanci, wanda kake tambaya me bambancin Islamic medicine ko a ce traditional medicine,
Da masu kiran shi Islamic chemist ko wani abu makamancin haka.
da masu cewa wani Islamic chemist, irin da abubuwa. To alhamdulillah, ka san kowane magana ɗan adam zai yi, yayi magana akan abin da ya sani.
Na'am.
Yanayin abin da ake kira misali traditional medicine, tunda kusan na yi training, na karanta traditional medicine, diploma na yi a gurin wani farfesa haka, wanda shi kaɗai ne yake da kaman farfeso ne a traditional medicine.
Na'am. Na'am.
So na karanta, mun yi diploma a wajensa. Ya ba mu menene traditional medicine. A taƙaice dai shine kaman maganin gargajiya da aka san mutane da shi tun tale-tale, kuma wanda har yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya Ko World Health Organization, wato hukumar lafiya ta duniya, ita ma da kanta ta san da zaman wannan ɓangaren.
Na'am. Na'am.
To abubuwa ne wanda ake practicing tun kakanni da kakanni, to akan iya kiran shi traditional medicine. Bayan haka kuma akwai abin da za a ce kowace ƙasa tana da ita maganin da ta yi adopting yawanci, musamman China. Kaga suna da TCM, Traditional Chinese Medicine.
Na'am.
So suna amfani da herbs, suna amfani da allurai ɗin nan duka. To kaga in ka dawo India, su ma suna da nasu, Ayurvedic ake kiran magungunansu. So duka dai magunguna ne na itatuwa na gargajiya wanda suka inganta shi.
Na'am.
To a magana abin da ya shafi Islamic medicine, abu ne wanda da yawa ana cikin rudani sosai, Malam Usman. Saboda me? Saboda kaga da yawa daga cikin malamai ma aka ji suna condemning cewa babu Islamic medicine. Kuma za ka ga wasu sun buɗe chemist sai su ce Islamic chemist. Duka dai kaga daga ƙarƙashin Islamic medicine din ne.
Islamic, Islamic.
To kaga alhamdulillah, kamar yadda mu muke faɗa kullum, ni zan yi magana specific kan abin da ya shafi Islamic medicine wanda shine na yadda da shi. Yanzu na ce maka traditional medicine, ni a wurina, tunda abin da na gada shine Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni a wurina shine maganin gado wanda shine zan yi defending, kuma shine na san ko ina abin da nake practicing ne more than 6 years, fiye da shekaru 6.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma alhamdulillah abin da ake achieving a ciki, muna da achievement da muka yi wanda muna gode wa Allah wannan abubuwan. So kaga mu a wurinmu duk ƙur'ani za ka ga kullum yana maganan cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai a cikin littafi ba. Akwai tafsiri da yake cewa duk abin da kuke buƙata a rayuwanku, na Imamu Sa'idi ne tafsirinsa, yake cewa babu abin da kuke buƙata na rayuwanku da yadda za ku rayu da bukatunku wanda ƙur'ani bai zo muku da shi ba.
Ya salam.
To kaga mu mun yadda da wannan. To abin da yasa aka shiga rudani akan Islamic medicine, tun daga zamanin farko yawanci in ka duba, ba a kai hankali ga maganan waraka da yake cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa nake faɗa? Ƙur'ani ya ce waraka ne, ba wuri ɗaya ba, haka ne? Kuma in an ce warakan nan, mutum ba zai fassara ta yadda yake so ba. A hadisai Annabi ya ce babu wani maganin da Allah ya saukar, ciwon da Allah ya saukar bai saukar da magani ba.
Na'am, na'am.
To ka gani, da wa'inda ya kamata wanda suka yi karatun Ƙur'ani da hadisan su ne ya kamata su binciko warakan da kuma maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na tabbacin babu cutan da babu Allah ya saukar bai saukar mata da magani ba.
Na'am.
To su ne ya kamata su ɗauki responsibility, su ɗauki nauyin bincike, su fitarwa da mutane warakan da Allah ya kawo da kuma maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na waraka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga gaskiya ba a yi ba. To sai aka zama ana ce wai ma babu. To yadda lafiya take da mahimmanci, idan aka ce babu ita kuma a addininmu, to ni na san wato mun fi buƙatan tsarin lafiya a addininmu akan Islamic banking, tunda duk Islamic banking ma sai kana da lafiya za ka yi. An wuce maganar lafiya da yake wani islam.
A ƙwarai da gaske.
To in dai har lalura za ta sa a ƙirƙiri Islamic banking, kuma malaman ne suka zauna suka yi, to ban ga laluran da zai hana a ce a yi sakaci ta ɓangaren lafiya ba.
Na gane. Tunda in an diba ko magabata zaka ga malaman ne kuma likitoci ne suna ba da magani kuma sun yi bincike akan ababe da yawa.
Yawa to kuma abin da da yawa ba a sani ba, kullum yake ban mamaki, shine Allah Maɗaukakin sarki cikin adalcinsa da ƙuduransa da iradansa, kowane zamani da ciwonsu da yake zuwa da yanayin maganinsu.
Ya salam.
Wallahi Malam Usman, da yawa daga cikin wasafat da ake bayarwa, ce kai kaza kai kazan nan na da a karanta littattafan Larabawan nan, to duk yawanci ana samun matsaloli.
Na'am.
Saboda me? Ciwonsu tun na da da ne, ƙasansu daban, komai environment ɗinsu daban, bi'ansu daban.
Na'am.
Ɗan adam yana ciwo ne daga bi'ansa.
Ya salam.
Yanzu ka ɗauki kaman shekaru wasu can baya, da Dawud al-Antaki wanda ake yabonsu, ba wai muna raina musu ba ne, a'a, sun yi iya ƙoƙarinsu, amma lokacinsu Babu irin dagwalon masana'antu da ake cewa, babu irin abubuwa dai, babu su irin Maggi, irin su chemicals ɗin nan.
Ƙwarai da gaske.
Duk babu a lokacin su.
Kuma tabbas likita, shi yasa zaka ga mutum yana barin Najeriya ya tafi wata ƙasa, zaka ga cewa Magi wani ɗan ƙasan ma bai ma san shi ba, da zaran ya taɓa zai ce a'a.
Abubuwa duka duka. Ko a Jordan da na zauna baka isa ka shigo musu da shi ba, da na je na ɗan karatu a wurin. To kaga kenan Allah cikin adalcinsa sai ya mana cewa kana rayuwa ne da maganinka. Kuma da zamanin ya wuce na can, to ba dukkan ciwon da aka yi a zamanin can za a ce wai dole kuma sai karatun zamanin can za ka yi amfani da shi.
Ya salam.
Kullum ana upgrading ne.
Ana ci gaba ƙwarai da gaske.
Haka Allah Maɗaukakin sarki yake yin abinsa. Akwai abin da ya ƙara ban mamaki, Malam Usman, yanzu ka duba yaushe yaushe lantarki ya fito, bai daɗe ba. Yanzu kai baka isa ka je ka taɓa lantarki ba, amma za ka ga tsuntsu ya hau kan wayan ya sa kafan shi biyu yana yawo. Tun shekaru dubu nawa Allah ya yi tsuntsu. Kaga ya riga sun Allahi alladhi atqana kulla shay da ya ce.
Ƙwarai da gaske.
To kowane zamani baka isa zamanin da zai zo a ce ba a cikin Qur'ani ba. To kaga wato da irin yawanci masu ilimi da malamai sai suka bar hanyar gaba ɗaya, tunda annabi ya ce akwai, kuma dole su ɗin ne za su bincika su kawo mana. In ba su ba kuma ba za ka sa ran irin Orthodox doctors ba ne, wanda tunda bincikensu ma akwai magungunan da suka ce babu ciwon da bai da magani.
To Dakta, Allah ya saka da alheri. Kafin lokaci abin nan, yanzu ɓangaren asibitinka inda kake jagoranta, aka ce a san mutum a san cinikinsa.
Haka ne. Haka ne.
Yanzu idan mun ɗauki Bunkau Traditional Medicine and Clinic, wanne ne asali turbin da kuke kai kuma kuka fi mai da hankali kuka ƙware a kai?
Haka ne. Haka ne. Alhamdulillahi, abubuwan da mu muke practicing yadda na gaya maka shine Islamic medicine, wanda duk abin da zan yi daga Ƙur'ani ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To likita, wani zai iya cewa ya a cikin sunan ba a sa Bunkau Islamic kaza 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 ba, aka bar shi a traditional?
Ai tun da na ce ni traditional ɗina abin da na gada shine musulunci.
Kwarai da gaske.
To kaga ina magana da abin da na gada, musulunci na gada.
Na gane, ƙwarai da gaske.
So ni a wuri na traditional medicine kawai abin da na gada shine addini na, shine Qur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai maganan salaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma duk bincike na a kai ne ni nake tafiya. Abin da nake yi, ina duba ya halittar dan adam yake a cikin Alqur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da maganan salaf suka tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu mu ɗauki misali ƙasa. Common taimama mai aka ce? Fatayammamu sa'idan tayyiba.
Na'am.
Ka gane ko? Natural irin ƙasa aka ce kai taimama da ita. To kaga aka ce ka ci ma, aka ce ka ci natural abu. To kowane lokaci muna ƙoƙari mu bi language ɗin da Ƙur'ani ya yi amfani da shi. Shi yasa ka ga da yawa mutane suna musu cewa ai ba Islam. Duk wanda yake cewa babu, ni nakan ce, nakan buɗe ƙofa na in ce mutum ya zo in masa jinyan da nai, in kawo masa evidences jinyan da nai, kuma gaba ɗaya ban yi involving idean wani a ciki ba wanda ba method ɗin Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana babu wani sabon abu na ƙirƙiran wani na zamani ko likitancin zamani kenan.
Babu wani sabon abu sosai. Ana zuwa misali wurina, ina faɗan wannan da dukkan bugun ƙirji, muna zama da likitoci na Orthodox, suna zuwa suna ganin yadda nake jinya, kuma suna ganin ba ruwana da result. Ni ba sai na auna na tura a je auna a yi mata yadda Ƙur'ani ya ce mana kafin kai addini sai kana da hankali. To mu muna amfani da hankali ne a ɗabi'ar ɗan adam mu gane cutansa, amma kuma zai zo da result ɗin da aka ce yana da kazan. Idan ya zo da result ɗin, insha Allah za a ajiye a yi jinyansa, ya sake komawa su duba, kuma da ikon Allah sai kaga babu.
Ya salam.
To muna bincike har ba wai mun tsaya kan wannan ba, a'a, sauran ma su wa'annan, wato sauran ɓangaren likitancin su Orthodox su me, duk muna shiga mu yi bincike.
Na'am.
Sai mu ɗauka, za mu duba meye Ƙur'ani ya ce, meye suka ce.
Ya salam.
Abin da ya daidai da Ƙur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce ok, to dama a nan suka samo shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayya.
Abin da bai yi daidai ba kuma, to kaga mu kuma sai mu ɗaura namu daidai fahimtar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa muka fahimta daidai gwargwado. Kuma A yi wani a dace, wani ba za a dace ba, za ka ce 100% kana yi ba. To shi yasa kaga mu a ka'idan mu abubuwan da muke bi kenan. Kuma alhamdulillahi, shi yasa da farko kaga nakan faɗa kullum, ba na ba da magani sai na ga mutum na farko, kuma sai mutum ya buɗe kati. Misali, za ka buɗe folder. Idan ka buɗe folder, so sai akwai nombobi guda uku, su kaɗai ne muke bayarwa, wanda ta nan ne ake reaching ɗinmu. Mutum zai buga, "Ina so in yi magana da likita." Za ka buɗe folder. Idan ka buɗe folder, dole sai ka zo in ganka ko kuma a maka online consultation in ganka, saboda yawanci duk wani magani da zaka ji a ce ka ɗauki kaza da kaza ka yi amfani da shi, yana da haɗari a wurinmu.
To likita, kafin mu zo nan wanda yana cikin muhallin shahid din maudu'in mu na yau, ina ga mu ɗauki wannan gaban da kake tunanatawa ka fito mana da shi fili.
Eh. Na haka ne.
Ya kuke jinya ko ya jinyan ku take?
Yau to eh basha yana is haka
Saboda jinyan likita na orthodox ko wani abin da ya kama da haka, kaga za a je a yi farko tukuna su ma za a yi consultation, a tambaye ka me ke damun ka, ka yi bayani ɗaya kenan, sai a ce a je a yi test a tabbatar, saboda kar a gina da kai.
sauran Na gane za a yi, eh, haka ne, haka ne, sai a yi tesis haka in haka a kai, eh, haka
Sannan sai a zo a fara ɗora mutum akan magani da kaza, su ma a ce a je a gwada kaza, idan bai yi ba sati ɗaya ka dawo.
haka ne. Haka.
To ku ya naku yake?
To mu yadda muke yi, Malam Usman, shine yadda na gaya maka, idan mutum ba ma ba da magani sai na yi magana da shi ta wayoyi layi ukun nan, dole in gan shi ta online consult, ta WhatsApp kenan, video call, in bai samu daman zuwa ba.
Idan bai samu daman zuwa ba kenan.
To idan na gan shi, abin da muke daga tambayoyin da nake masa shine zan fahimci me ke damunsa.
Ya salam.
To zan tambaye shi, "Kana da result?" "Eh, ina da shi." Sai in ce to ka
Ok, ko da ya yi na asibiti daban na likitan bature misali da aka fi sani maganin asibiti.
eh haka ne, eh, ni ba ma amfani da wannan. Eh, eh, haka ne.
Ok, ko da yana da shi, wannan za a ce dan ya kawo shi amma ya riƙe shi tukuna, a haɗa da wannan tukuna, sai a zo a yi zube ban ƙwarya na kenan.
Yawwa, yawwa, abin da muke yi, a shi zai riƙe result ɗinsa a wurinsa ko ya tabbatar ga level ɗin ciwonsa kuma ga abin da aka ce.
Na'am.
To idan muka zo, ni abin da nake, abin da na yadda na yi practicing na gani a ɓangare na shine yadda Allah ya system ɗin ɗan adam, yadda nake faɗa kullum, system ɗin shine yake warkar da kansa kuma shi yake kare kansa.
Ya salam.
Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ka gane? To idan mutum ya zo, abin da muke yi, ina faɗa duk wanda yake shakka ya zo a nuna mishi result.
Na'am.
Ina faɗan wannan.
Ma'ana na wasu kenan da aka yi ma jinya.
E, na wasu da aka yi muna da shi. Ba wai duk abin da zan faɗa ba wai sabon abu ba ne, abin da na yi na wuce ne. Duk jinyan da na faɗa ina da tabbaci a kai, wanda mutum yana so zai bincika.
Ya salam.
Idan muka zo, akwai abin da muke kira resetting. Yadda ka san resetting system da ake cewa computer, to haka ake resetting ɗin mutum, amma ana programming ɗinsa ne akan magani daga wata 1, ƙaranci wata 8.
Ya salam.
To kuma magani na duk base ɗin guda ɗaya ne. Kowane ciwo a duniya base ɗin guda ɗaya ne.
Likita, ban gane ba, na san wasu za su ce kaman ya kenan.
Yauwa, eh, sosai. To
Saboda za a iya cewa ta ya za a yi maganin ciwon kai maganin ciwon ciki, ta ya za a yi maganin ciwon ciki maganin ciwon kafa, saboda ai ba su
sosai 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 kuwa. Shi yasa bana, shi yasa in na sa base, ɗan adam gaba ɗaya yana rayuwa ne akan minerals, vitamins, ka gane ai, su amino acid ɗin nan duk ɗan adam yana rayuwa a kansu ne. To kuma duk wani rashin lafiya da za ka yi, rashin aikin wani ɓangare ne a jikinka ko kuma rashin sinadaran shi ne zai sa mutum ya yi rashin lafiya. In ka gama sinadaran sun yi yawa, system ɗinka baya controlling, to ya fita daga ɗabi'arsa. Saboda yanzu kana cin abinci, ai da ka fara ƙoshi ka sani, ba taɓa wani botun ko a auna ka a ce ka in za ka yi bacci ba taɓa botun kake yi ba.
Ƙwarai da gaske.
To system ɗin automatic Allah ya yi sa, shi ne mai daidaita kansa, shi ne mai kare kansa. Amma yanayin abin da muke ci da yanayin rayuwanmu, tun da dama muna yin abin da muke so ne, muna cin abin da muke so ne, ba abin da jikinmu yake so ba, shi ne ya lalata mana ɗabi'ar jikinmu. To shi yasa kaga idan muka zo sai mu yi programming mutum, duk wata ya karɓi magani, idan ya sha sai ya yi mana waya ga, ko ya yi voice, ga abin da na ji, ga abin da na ji. To idan na saurara sai in ƙara update, in ƙara update akan maganin, the same thing nake yi haka haka har mu kai inda muke wannan. Kuma Malam Usman, ni in patient ya zo wurina ba sai ya mun lissafin ciwonsa duka ba. Idan ka faɗa mun ɗaya biyu, To insha Allah ko baka faɗi sauran ba, tunda abin da nake yi ni ba ruwana da cututtukan. Idan kaga cuta a jiki, to ba laifin cutan ba ne, jikin ne ya ba da dama cuta ta zo ta zauna. Da zaran ka gyara jikin, to jikin zai tashi shi kuma ya gyara kansa. To kuma duk abin da nake faɗa, yadda nake ƙara maimaitawa, duk wanda bai yadda ba, ƙofa a buɗe take. Misali yanzu na yi claiming, na ce ina canja genotype, na faɗa kuma na ce ina da result daga DIA, Defense Intelligence Agency, asibitin su ina da shi, na canja. So na canja wannan ba wani shakka a ciki, kuma yaran da na canja suna da yawa, ko a garin nan ina da shi.
Ya salam.
Ka gane ai? So kaga abu ne wanda
To amma likitan an canza baya dawowa daga baya ya zo ya canza, ko dan mutum kila ya bar.
ba insha Allah baya dawowa, baya dawowa, sai dai in ka koma lifestyle ɗinka na da. Amma kuma har yanzu mutum ɗaya ne na samu ya yi reversing, shi ma ya sauka daga magani kafin mu ce mishi ya isa ya sauka.
To likita, ina ga gamu da wani kota kan layi, an buɗe layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannun ku da aiki.
Barka da shigo. Barkan mu dai, barka da shigowa shirin Ku Bani Shawara. Da wa muke magana kuma daga ina?
To barka dai, kuna magana daga Maryam nan Kebbi State.
To Malama Maryam daga Kebbi State, fatan kin ji maudu'in mu da likita, da likita na kowa ne.
Eh.
Mecece shawaran ki ko abin da kika zo da shi ga wannan shirin?
To ni dai gaskiya gaisuwa kawai.
To shikenan.
Saboda yanzu haka ba ma kallo nike ba dai, ta nan page ɗin ku na ga an yi posting za a tattauna da likita yau.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
To shi ne dai kawai na kira in miƙa saƙon gaisuwa ta.
To shikenan, likita yana ansawa, sannan ki ci gaba da bibiyar mu. Insha Allah gobe za ki ga maimaici, kuma ta yanan gizo a kafafen sada zumunta ma za ki iya ganin shirin don a amfana insha Allah.
To yayi. To Allah ya koma da shi gida lafiya.
To amin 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 amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske. Likita, a gurguje. Africa TV 3 ba wai tana ƙoƙarin rusa likitan bature ba ne ko kuma subhanallah wa iyazu billah ce tana rusa wani abin da ke da alaka da addinin mu. A'a, muna tabbatar da duka ne.
Haka ne, haka ne sosai.
So illa kawai a daidai gaban nan wani abu nake son wani ka iya cewa an ce ba za a amfani da result ɗin asibiti ba, kaza kaza, amma me yasa likita ya yarda da vitamins, minerals, amino acid, wane ne wane ne wane ne? Shin su waɗannan ababen da sunayensu iri ɗaya ne su, ko na Islamic medicine daban, traditional medicine da muke magana a kai, su kuma waɗancan nasu daban, koyi abin yake?
Ina godiya, muna jin daɗi.
Amma kafin nan ina gamu da wata. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maman Siyama daga Lagos State.
To Maman Siyama daga jihar Neja.
Eh, ina yin dakta da isowa.
To muna amsa.
To malam dakta yana ji insha Allah akwai.
Ina jin daɗin shirye-shiryen na Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin amin Maman Siyama.
Ina da tambaya ne magana matsalar infection.
To bismillah, likita na ji.
Eh, ina jin ƙaiƙayi haka, in na so ma ina ganin jini da farin ruwa haka. An ɗora ni akan magani ne na sha, to na ji sauƙi, amma abin ina dawowa. Ina so likita ya taimaka min da shawarwari ga abin da zan ci gaba da shi, kuma na sha.
Subhanallah. Subhanallah, ina ga network ya mata tutsu. Fatan insha Allah za ta sake dawowa idan muna da wani kota. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Eh, Sani Ibrahim daga Bauchi.
Na'am.
Sani Ibrahim daga Bauchi.
Sani Ibrahim, in na ji da kyau, daga Bauchi.
Eh.
Na'am, mecece tambayin kamalan Sani ko kuma shawarar da kake nema daga wurin likita?
Eh, ina neman shawara daga wani likita.
Na'am.
Shine. Malam Ibrahim ba Sani ba.
Na'am Malam Sani?
Malam Ibrahim.
Na'am Malam Ibrahim.
Yawwa, tambaya ina so yin tambaya likita ne akan wani ciwo da yake dan damuna.
To bismillah, likita na jin ka.
Yawwa. Tambaya na shine akwai ciki ne wani lokaci yake mun zafi haka. Yawwa, yana yin jini haka sosai ta gefe ɗaya. To na je na yi scanning, na yi test, aka ce kamar ko kidney ne yake da ɗan datti haka a jikinsa. To shi nake neman shawara a wani likita, menene ya kamata in kiyaye ko ya kamata in dinga amfani da shi wanda zai zama na cewa na samu waraka ta wannan, ko kuma sai na tuntuɓe shi, shine ban sani ba.
Likita, ka ji abin da Malam Ibrahim ya ce.
Na ji abin da ya to za ka ji amsa insha Allah.
To insha Allah za ka ji bayanin likita.
Sai a ɗan rufe mu samu amsa.
Ina fata dai ya gane tambayar na ku.
Eh, insha Allah an gane insha Allah.
Eh, insha Allah za ka ji.
Cikin yana ɗumi ne haka ta gefe guda ta baya.
Okay.
Na gane, ƙarƙashin haƙarƙarinka ko?
Eh, ta baya ba, eh.
Na gane haka, insha Allah.
To insha Allah za ka ji bayanan likita. Na'am likita, a gurguje. Na'am.
Na'am.
Amsan tambaya ta.
Eh, sai a ɗan rufe mana layin mu ɗan.
A gurguje. Eh, bismillah.
Na'am. Yauwa yadda kai bayani, ka sa akwai wani bayanin da na faɗa, na ce ni ma kwata-kwata ba wai ina kore ɓangaren wani likitanci ba.
Na'am.
Duk ina tabbatar da shi. So amma abin da nake faɗa shine, kamar yadda na ce maka, mu muna amfani da abin da Allah ya ce na at-tayyibat. Duk abin da wani bincike zai binciko ya faɗa, already tayyibat ɗin nan yayi covering ɗinsu mu a wurin mu. To shi yasa da suka ce kaza da kazan, to mu ma sai mu ɗauka mu ce kaza da kaza ɗin, tunda dai ba isa ce dai ba sa cikin tayyibat ɗin ba.
Kwarai da gaske.
Abinda kaga shi addini abu ne mai sauƙi, ba ruwan shi da wani abubuwa dogon abu, saboda wato ma anzalna alaikal qur'ana litashqa ɗin nan, in ka duba fassaran da malamai suka haddasa, Imam al-Qurtubi suka ce abin da ake nufi ba mu saukar maka da Qur'ani don kai wahala ba.
Kwarai da gaske.
To idan duk abin da aka lissafa a sauran ɓangarorin duk dai suna cikin tayyibat ɗin ne. To tayyibat kuma already addinin mu ya riga ya fitar mana da su. Duk abin da aka yi shi akan turban tayyibat ɗin nan, to ya tattaro da duk abin da bature zai faɗa.
Ya salam.
To abin da kuma ya fita daga tayyibat, to idan duk ba zai tattaro abin da shi baturen ya faɗa ba. Shi yasa idan ka je ko ƙasashen waje ma, in ka je inda ake sai da abincin gargajiya, organic food ya fi tsada, ya fi tsada akan sauran. To kaga kenan duka wijiha ne wanda za mu auna mu dubi abin da Qur'ani da hadisan ya faɗa dai still har yanzu. Su ma daga ciki ne suka ce a vitamins, a waye waye, duk wannan abun ko mutum ya zurfafa tunaninsa, to kawai ya san cewa Qur'ani ya riga ya tattaro wa'annan, suna ne kawai aka zo aka sa musu daga baya, wanda mu ma mun yadda da wannan daidai gwargwado.
Ya salam. Kwarai da gaske. To Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
A to likita, a gurguje, menene illan zuwa ko kuma saurare ko ɗaukan bayanan lafiya daga waɗanda ba ƙwararru ba? Ɗaya kenan. Sannan duk da bayanin ina son kai shi ne a gurguje kan lokaci ya ƙare mana. Sannan na biyu, illan rashin shan magani ba bisa ƙa'ida ba, saboda kowane magani ko kuma kowane ɓangare za ka kowa yana da ƙa'idan shan maganin shi. Sannan kuma sai illan wuce ƙa'ida.
Haka ne gaskiya. To alhamdulillah, kaga kamar yadda muke faɗa tun daga farko, mu a ɓangaren mu gaskiya ka ba wa mutum magani ma baka san shi ba, ba ma bayarwa yadda na faɗa.
Baka gan shi ba ko baka san shi ba.
Baka san shi ba misali, saboda kowa yadda Allah ya yi shi daban. Yanzu mu ɗauki matsalan hawan jini, akwai wanda ya ba da, ai na sa maka wani video yanzu, na sa maka wani voice kaji, wata ta ce ta kira wani ya ce a nemi kaza da kaza a sha. Kai da kanka kaji ta ce jini ya balle wa wancan, jini yana ta zuba. Shi za ga kullum mutane suna ce wai ni bana ba da magani, ana ga kaman ban faɗa. Wallahi ina faɗa ne saboda kiyaye lafiya. Yanzu aka ce hawan jini, abinda hawan jini ya kunsa da yawa kuma kala kala ne. Kaga calcium idan ya yi maka yawa zai causing maka hawan jini.
Subhanallah.
Sodium idan ya yi yawa zai causing maka hawan jini. Jininka in yayi kauri ya samu clotting zai causing maka hawan jini. Eh? Idan aka samu blockage a hanyar, kaman inda ya toshe a jijiyoyinka, zai sama maka hawan jini. Haka kuma zuciyanka idan tana da matsala, ita ma dole jininka zai hau. To ya za a ce wai mai hawan jini ya ɗebi kaza da kaza? Kuma duk wanda ya ce ba haka ba, ina so ya gaya mun. Dole wa'annan kai hatta rashin vitamin D, abin da ake kiran vitamin D ma, shi ma yana wato yana causing hawan jini a jikin ɗan adam. Su magnesium ɗin nan shi ma yana causing artery ya zama irin ba zai dinga buɗewa ba.
Subhanallah.
Saboda dole zaujain yadda Allah ya ce, wato mace da namiji, negative and positive. Shi calcium shi yake kame heart haka, ya kame shi. Shi kuma magnesium shi ne mai sake shi.
Ya salam.
Ka gane? To kaga kenan dole sai ka san wa'annan abubuwa. Menene dan adam yarsa? Shin blockage ne? Shin clotting ne? Shin rashin magnesium ne? Ha?
Kafin ka iya cewa ga irin ma hawan jininsa. Amma kawai ka ce wai mutum ya ɗebi kaza da kaza. Shi za ka gani kullum na fi kusa da likitocin asibiti. Ko yanzu ka zo wato clinic ɗina, wallahi za ga ina mu'amala da likitocin Orthodox sosai, saboda su duk abin da suke yi, idan akwai abin da ya faru a process ɗin jinyansu, so sun san yadda za su gyara kuskure. Amma kamar mu mu ban cire ni a ciki ba, mu za mu iya baka magani na gargajiya ya je ya maka illa ma ba mu ma san mu din ne aka yi ba, tunda wanda na sa maka ɗin nan kai kaji.
Ana ƙara wa juna sani da ilimi kenan.
Kuma akwai wani abin da ya faru kuma, ina zaune wata ta zo ta same ni tana ta bleeding. Ita ma ta ce an ce mata wai ta ɗebi kaza, su coastal hindi ta sha, daga nan ya cire mata ciki, ta yi ta bleeding.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So kaga mutane suna ganin kamar ni ba na son ba da wasfa a ce, wallahi duk wani abun da za a ce gashi shi za ga asibiti in ka je za a baka paracetamol ko sai an ce kana da ulcer, kana da kaza, a in kana da kaza ba za a baka kaza ba. To abin da nake faɗa da shi kullum shine mu sake reorganizing kanmu, kuma mutane su sani kowaye za ka je wurin shi ya yi jinyanka, especially tunda ba mu da ƙwararru sosai a ciki wanda aka ce an yadda da su.
Eh, ƙwarai da gaske.
To abin da za ka yi, duk wanda za ka je ka karɓi maganin gargajiya da shi, ka fara da ni. Idan na je kana da matsala, ka ce mun ga matsalanka ta heart ne, to in na ce zan baka ma, ka ce to doctor, ina so ka bani evidence na cewa gashi ka taɓa warkar da heart ko kuma cuta kaza ka taɓa warkarwa. In ma zai yiwu ni wasu sukan taho da likitocinsu ne ma. A zauna in yi bayani, in bai yi ba baka yadda ba, likita ka bai yadda ba, kawai kar ku karɓa, saboda rai ba a wasa da rai kwata-kwata.
Ba za su ce a yi ba. Za su kama hanya su tafi.
To kaga in ba mutane sun ɗauki matakan nan ba, to dole haka za a ci gaba da zagin mu, kuma haka za a ci gaba da raina ɓangaren Islamic medicine da muke faɗa. Amma idan malamai suka shiga ciki, ahalar zikiri kenan, suka shiga ciki, suka bincika, suka haɗa kai da likitocin, aka fitar mana da tsari, to kaga duk wanda ya kauce wa tsari.
Wanda ƙwarai da gaske, tun da Orthodox din su mun sani kafin a baka license sai ka rantse da cewa zaka kare kaza da kaza, musulmi riƙe Qur'ani, wanda ba shi bai riƙe abin da ya yarda da shi.
Kuma dole mu nemi magani na Islamic, tunda shi yadda nake faɗa a sauran ɓangarorin suna ce ciwon kaza da kaza bai da magani, Annabi kuma ya ce duk wani ciwo yana da magani. To a cikin hadisan da ƙur'anin ne za a ciro.
Wanda ya sani ya sani.
In muka zauna haka muka ce to mu mun yadda kaza bai da maganin, to abin da annabin ya faɗa ba mu yadda da shi ba ne, ko kuma menene nufinmu? To kaga abu ne wanda dole mu yi tunani. Kuma ba wai magani yadda nake faɗa kullum, wallahi wasu abubuwa waraka a cikin ibada suke. Babu yadda za a yi ba ka yi ma Allah biyayya, ba ka cin halas, eh? Ba ka yin abin da Allah ya ce ka ce wai kai za ka samu lafiya, ba zai yiwu ba. Dole mutum ya samu Allah ɗaya, dole ka samu. Idan baka riƙi Allah shine ilah ɗinka ba, to dole mutum ya riƙi hawa, irin son zuciyansa ya zama Allahnsa. Wannan ƙa'ida ne, haka Allah ya gina ɗan adam a kai. So abu ne dole mu masu magani mu ji tsoron Allah, mu san in kai kashe rai wallahi baka da uzuri a wajen Allah. Ba a gwajin magani akan ɗan adam, na farko kenan. Sa'an nan kuma malamai dole su shigo su tsaftace abun, su ma su fahimci yadda ake abubuwan. Kuma inda aka ce ba warakan, kar a sa mu mu yi ta maneji, a nema mana warakan, tunda an ce akwai ta a ƙur'ani da hadisi, ko wanda suke claiming suna da warakan, a kira su su kawo evidence a tabbatar wa al'umma. To amma muka ce wai mun zauna mun sake haka kawai, to kaga mun tafi wrong way kenan gaskiya.
To likita, mu dawo kan masu ka'idan ba da maganin shi kuma fa.
To shine ai shi yasa nace maka da farko ma dole sai ka ga mutum, saboda ciwo, yawan sodium misali, gishiri in ya maka yawa ciwo ne, ƙarancin gishiri ma ciwo ne. Ya za ka yi ka daidaita wannan in baka san mutum ba? So wanda kaga gishiri sodium ya mishi yawa, to dole sai ka bashi abin da zai rage mishi sodium din ne, shine misali a sa mishi potassium. Wanda kuma bayi da sodium din, to shi sai ka hana shi shan ruwa kuma ya ƙara gishiri, sai sodium din sai ya ɗagu.
To ya za ka yi dan Allah ka gane kawai ka ce mai kaza da kaza? Yanzu kamar wanda ya bugo mun ya ce ai cikinsa ta gefe kaza kaza kaza. Kaga da yawa ina jin masu ba da maganin gargajiya suna amsa wannan. To ni a wurina ba daidai ba ne, saboda abin da ya ƙunshi ciwon ciki, shi yasa kaga a asibiti sai sun yi investigation sosai. Ina respecting ɗinsu, sai an duba an tabbatar. Yanzu kamar mu misali maganan maganin mu, akwai lokacin da na je Ministry of Health ana maganan corona, wannan ce yana da magani, wannan ce yana da magani. Ni da na tashi na ce ni gaskiya ban da maganin corona. Suka ce to me nake da shi? Nace ni abin da nake da shi, yadda Allah ya yi system ɗinka shine mai warkar da kansa. Na ce to idan ka mai da system ɗin kan ɗabi'a, insha Allah shi zai protecting kansa. Na ce saboda haka Allah ya yi mu. Amma maganan in ce na san corona ko HIV ko kaza kaza, na ce Bature shi ya kirkiro karatun, kuma shi ya kawo injin ɗin da ake ganewa, kuma shi ya sa mishi suna. To kai da za ka bi hanyar da Baturen ya ce, Baturen kuma ya ce dole ga maganin da za a yi, kai ka bi hanyar da Baturen ya gano magani, eh? Ya gano ciwo, ka zo ba maganin shi ka bayar ba, ka ce wa a kai ga maganinka, kuma the same method kuka bi. To kaga dole su yi ta faɗa da mu, su ga ana ɓata musu harkansu. Amma kamar mu namu gaskiya daban ne, kuma duk abin da muke faɗa muna da wato evidence a ƙasa wanda mutum yana zai iya bincike, zai iya wato ya gane menene gaskiyan abin da yake ciki. So maganan a ce ga iyakan yadda mutum zai sha, gaskiya ba za a iya faɗa ba, kowa da yanayinsa. Mu a ɓangaren mu, to mu abin mamaki ma maganin mu duk daga jariri duk za su iya sha, iri ɗaya ne. Iya yawan matsalanka iya, akwai mai sha sau biyu, akwai mai sha sau uku, akwai mai sha sau huɗu. Kuma mukan hana ma mutum cin abinci, saboda maganin mu haɗe da abinci yake gaba ɗaya.
Ba za a ci ba.
A za mu ce hey dai mu ce mutum ya ga dama ya ci nama once in a while, ka gane ai, irin ɗan su salad ɗin nan, to wannan babu laifi. Ko irin abincin gargajiya za ka iya ka surka da shi. Amma in mutum yana shan irin wannan namu zai rayu a kai, saboda duk abin da jikinka yake buƙata ne aka hada aka baka. Shi yasa aka ce ciwo, za a iya cewa in ba magnesium a system ɗinka dole zai kawo matsala. Ka gane ai? To za mu duba ne, ok, magnesium ne babu, sai mu replacing magnesium ɗin. So mu ba muna amfani da wani abu. Kuma daga cikin niman da Allah ya ma kowace ƙasa, baka taba kai mutum ya yi rashin lafiya tafi wata ƙasan waje ba a auna a ce kai ai vitamin da ya sa ka kake ciwo baku da shi a Najeriya. Ka gane ai? Kome idan proteins ne, idan baka samu, akwai su a shuka, hatsi akwai su, sannan akwai su kuma a nama. Kaga Allah ya raba.
Ya salam.
Ka gane ai? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ka gane ai? To Allah madaukakin sarki ya riga ya mana kome da kome. To shi yasa nake jan hankalin mu masu jinya da kuma waɗanda ake jinya, system amana ne a jikinmu, mu tabbatar muna yin abu ba don mu burge mutane ba. Kuma mutum duk zaƙin da bakin da muke yi, kar ka yadda da zaƙin bakin mu haddani, sai an baka hujjoji ka tabbatar da cewa yadda ba za ka ba da kuɗinka ga wanda baka sani ba. To mu ma da ni duka in ka zo, to bunkau ka ce kaza da kaza, kawo hujja, a baka hujja. In ka gamsu to, in baka gamsu ba kar ka yi wannan, wato mutum ya sai da kansa a banza, saboda rayuwan ta lalace da yawa.
To Likita, tun da haka ne, ina ga akwai ƙananan ƙananan bidiyo da ni kaina shaida ne nakan gani kai da wasu likitoci da kuke tafiya tare.
Haka ne.
Har su ma yanzu Orthodox sun waɗanda su ne likitocin zamani sukan fito su ma su bidiyo saboda ana gani kuma yana yaɗuwa.
Haka ne.
To za ka ga maganin ulcer, Ire-iren waɗannan cututtukan, a ce mutum ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Haka ne.
So shin akwai wasu cututtuka ne da akan iya bayani a ce a sha kaza, a haɗa kaza, ba lalai sai an ga likita ba? Kuma akwai cututtukan da dole sai an zo an ga likita, ko duka abu ɗaya suke?
To kaga wannan ya kasu ɓangare ɓangare. Ni zan yi magana a ɓangare na. Ni dai yawanci gaskiya duk kawai ina ba da shawara, don ko ni na taɓa kafin in daina ba da magani in dinga kuɗi ba kaza ku yi kaza, Na taɓa samun wannan publicly, ina faɗa, na taɓa samun wannan matsalan da na ba wani magani kuma aka samu matsala. Ba abin da zan ɓoye, kuma shi ya sani. Kuma daga baya na zo ni da kaina na yi admitting, na ce gaskiya to lalle ayya wallahi na manta, ai ban san baka bacci ba kwata-kwata maganin da na bashi.
Ya salam.
To abin da kuma yake ciki an sa mishi maganin irin misali ba zai bar shi yayi bacci ba. To mutumin da baya bacci dama, ko maganin da ka sa mishi ka ƙara mishi energy, to kaga ai an samu matsala.
Subhanallah. An zo an sake.
Shi yasa kaga Allah yayi a cikin su wato vitamins din akwai soluble fat wanda su wato kitse ne yake ɗaukan su ya kai su inda ya kamata, akwai kuma wanda ruwa ne. To yanzu in ka zo ka haɗa magani, wannan ƙila yana da HDL ɗinsa, wato kitsensa daidai ne, wannan kuma ƙila a'a akwai LDL mara kyan ya fi mai kyan yawa, akwai kuma wanda mai kyan ya fi mara kyan, ko mara kyan ya fi mai kyan. Ya za ka daidaita wa'innan? So dole mu a wurin mu gaskiya ba a ba da wani ashwa'i. Baka taba jin wani likita na asibiti ya zo yana cewa idan mutum yana ciwon kai ta ɓangare kaza ya ɗebi kaza ya yi kaza ba, baka taba ji ba.
A ina?
To mu muna da ɗan simple in maganan bacci ne. Yanzu akwai lokacin da wani ya matsa ya ce da Allah baya bacci, in ba shi magani kaza kaza kaza. To sai na duba simple, sai na ce mishi ya je ya haɗa banana da ayaba, kuma yana yi saboda yana Ayaba da kuma na'ana kai.
Ya haɗa mene? Okay, na'am.
Yauwa, na'ana, ka gane?
A nan ce a likitan kuna da likitancin ku kuna da banana da ayaba daban.
Da ayaba, eh. So ka gane afuwan da ya je ya haɗa yana sha, yana ta bacci, yana ta bacci, bacci ya dawo, ciwon kai ya bari.
Na'am.
Amma ka san me ya faru? Sai da ce dokita na ji daɗin maganin nan, amma kuma wallahi ɓangaren gida kuma shiru, irin sha'awa na ta ragu drastically. To wannan abin da na bashi laxative ne. In kana da iyali ko ran da kake so ka yi hawan wannan, to ba za ka yi amfani da shi ba, saboda da ka yi amfani da shi yana increasing magnesium a jikinka yadda zai taimaki wato system ɗinka ya samu relax.
Kenan za a iya cewa an sha magani ba bisa ka'ida ba kenan ko a inda ya
To na ba da magani ba bisa ka'ida ba, ka gane ai. To kaga abubuwan suna da haɗari sosai. Shi yasa ni nake fara blaming kaina, kar a ga kaman ina condemning wasu. Ba wanda nake condemning, kuma kowa da bai wanda Allah ya yi masa. To kawai abin da muke so, muna so ahalar zikiri masu ilimi su shigo cikin wannan abun, su yi masa tsari, kuma mu ma mu kafin mu mutu mu buga ƙirjin mu cewa alhamdulillahi muna da Islamic medicine kuma yana yi mai tsari, kuma alhamdulillahi babu abin da za a ma al'umma ya fi wannan.
Mai tsari ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Tunda yanzu Chinese rayuwarsu ta canja. Yanzu in ka je Russia, ka'ida 2015 sa hannu Putin ya yi shugaban ƙasansu, duk wanda aka kama da irin abin da za a ce artificial abinci, to za a caje shi da terrorism.
Subhanallah.
Wallahi yana nan duk ya yi marsum ri'asi ya sa hannu. Saboda me? Saboda irin illan irin abinciccika wanda ba na ɗabi'a ba da suke yi ma jikin ɗan adam. Shi yasa kaga dole gwamnatinmu da masu kuɗinmu da malamanmu su dawo da ƙarfi kan noma na asali na ɗabi'a.
Subhanallah.
To sai kaga asibiti na raguwa. Amma yanzu an bar noman abincin ɗabi'an, an duk an bari, muna ta cin abin da muke ciwo, kuma asibiti ana ta expansion. To kaga dole mu dawo mu share masallaci saboda mu samu kariya, ba za mu share kasuwa ba. So duk wanda ya inganta alakarsa da Allah Maɗaukakin sarki, ya inganta abin da zai ci, to wallahi Malam Usman zai samu zaman lafiya. Shi yasa da yawa wasu za su zo, wallahi ina ganin sai in ga wani ya je, kai baka cin halas, kai baka karatun Qur'ani, kuma kana da heart, matsalan heart, ka je kuma asibiti, kana ta shan magani, ko ka je wajen masu maganin gargajiya. Kaga ka yi disconnecting system ɗinka daga mahaliccinka. Idan ka yi disconnecting wato socket daga asalin wannan, ina za a samu wuta?
Ƙwarai daga wuta ƙwarai.
To dole mutum ya gyara wannan. Yadda yanzu aka ce kar ka sa yaji a idonka, ba za ka taɓa sa. To Allah ma ya ce ka ci halas, to ka tsaya akan yadda ya ce ka ci halas, natural abu insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. To Allah ya saka da alheri. Likita jiya an ɗaga min lokaci, An nuna min lokaci yayi, amma da na so in yi tambaya ɗaya a gurguje.
Na'am.
Likita, akwai ƙananan ƙananan cututtuka wanda zaka ga mutum da consultation kawai kila ya isa, ko kuma da zaran ya yi bayani still ɗin kila baya da buƙatar ya taso ya zo asibiti. Kamar yanzu matsalan maman Siyama da ta magana na infection, shi ma na san wani abu ne mai faɗi. Amma za ga akwai kamar yanzu wancan da ya ce Bacci, rashin bacci, kaga an sallame shi nan da nan.
Rashin bacci.
Shin irin waɗannan ababen laifi ne shi ma a likitancin ku koko?
Eh, mu laifi ne gaskiya, saboda abin da ke kawo shi da yawa baka isa ka faɗi ga abin da yake kawo shi ba guda ɗaya. So dole abu ne da zaka tambayi mutum infection ɗin ya yake miki, kaza kaza, tun yaushe, sannan ka san ya yanayin rayuwanta, tana da aure, ba ta da aure, duk sai ka sani kafin ka iya bada maganan wannan.
Kenan ciwo iri ɗaya a jikin wance da wance da wane da wane ba lalai ya zama magani iri ɗaya ba kenan.
Ba lalle ba, ba lalle ba gaskiya. Dole shi yasa kaga na gaya maka ni base ɗin ɗaya ne, amma ina upgrading.
Na gane.
Eh, za a yi upgrading. So kawai abin da zan bada shawara, ta yi ƙoƙari dai a dinga cin abubuwa na ɗabi'a. Eh, kuma kar a ɗauki maganan magani kamar fatawa. Fatawa ne za ka iya bugawa a ita ma, amma kar a ɗauke shi haka gaskiya. Ana samun matsaloli sosai, kamar yadda na sa maka kafin mu shiga, ai duk kaji abun da kunninka. Wata ta daga tambayan magani mijinta ya je yana ta bleeding yana asibiti.
Subhanallah.
To ga me amfanin shi?
To likita, a gurguje, yawanci asibitin ka an fi zuwa ga likita, akwai sauƙi dai ko likita?
Gaskiya ba sauƙi.
Me yasa ba sauƙi likita? Saboda ya kamata a ce akwai tallafi yayi a ciki.
Eh, ana tallafin amma ba wanda za a gane ba. Shi yasa ka gani ba na ma encouraging ce mutane su zo dole, saboda magungunan mu duka daga waje ake kawowa, kuma ana dadewa a jinya. Amma ko da nake cewa ba sauƙi, duk wanda yake karɓar magani a wuri na shekara 3 da ta wuce, to har yanzu ba a canja wani abu ba a kuɗin, ba a ƙara ba.
Ya salam.
Shekara 3 kuma ban ga abin da ba a ƙara mishi kuɗi ba yanzu. To mu ɗin muna iya ƙoƙarin mu, shi yasa mu mun fi son ma a ɗauki shawarwarin mu, ba wai a zo wurin mu ba. Ni a so samu na da in daina ba da magani wallahi, in koma ina faɗakar da mutane, saboda yanzu duk faɗakar wanda kake sai wasu su ce, "Oh, yana tallan asibitinsa ne saboda a zo kaza kaza." To in kuma ka ɓoye abin da kake da shi, kaga an ci amanan al'umma.
Kitmanil ilm,
Shi yasa muna so a ɗauki shawarwarin mu ne, a bincika na ƙwarai, kuma ba wai ba ma kuskure ba. Duk inda aka ji muka yi kuskure ko muka faɗi wani, a tambaye mu hujja, sai mu ba da hujja. In muka yi kuskure mu dawo mu gyara, insha Allah.
Kuma lafiya tana da tsada.
Da tana da tsada ba kaɗan ba, gaskiya gaskiya, eh.
Kasa an ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Ba fushi
To Allah ubangiji ya saka da alheri. Amma su kalmar da sauraron mu duka duka, shirin Ku Bani Shawaran wannan mako anan zai da sa'aya. Amma za ku ci gaba da iya bibiyar likita domin ci gaba da jin shawarwari akan abin da ya shafi lafiyan ku. Allah ubangiji ya taimake mu, ya kuma samu dace, ya ba mu ikon amfani da abin da muka je, kuma ya ba mu ikon jin tsoron Allah, musamman waɗanda suke cikin wannan fili suke tafiya tare da likita irin sahunsu. Allah ubangiji ya ƙara taimakon su kuma ya ba su ikon jin tsoron Allah da aikata daidai. Mu kuma Allah ubangiji ya yassare mana marasa lafiya, mu ubangiji ya ba su lafiya. Ga waɗanda suke buƙatan ganin likita, wancan makon likita ya yi kusan sati ɗaya, so alhamdulillahi an ƙara samun tsawaitar lokaci. Yau da ake magana 26 ga wata, ina ga likita yana nan a nan jihar Kano a tarayyar Najeriya, a nan Lamido Crescent, a nan Nasarawa GRA, daga yau 26 har zuwa 3 ga watan 10 da za mu shiga za a iya samun likita. Sannan lambobin likita a buɗe suke kuma ga su da yawa, in baka samu wannan ba za ka samu wannan. Kamar wancan satin mun ba da 081 86 496665, ma'ana 081 864 9665, sannan sai 080 89 39 83 3595, sannan akwai 090 77313443, ma'ana 09077313443. Sannan wanda bai samu daman kira ba, akwai shafin likita da ke Facebook wanda za a samu ana rubuta Chief Consultant BTMC, insha Allahu wa zai bayyana. Sannan kuma likita yana Muku fatan alheri tare da mu nan a Africa TV 3. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya, ya kare mu da lafiya. Ubangiji kuma ya sa mu dace a duniya da lahira. Ubangiji ya inganta mana lafiyar mu, ya kuma ba mu ikon cin halal da kuma haƙuri da ita ko mun kankantanta. A madadin shi likitan namu wanda shine babban bakon mu na mako 2, Dr. Adamu Ahmad Bunkau, da shi da 'yan rakiyarsa gabaki ɗaya, muna fata Allah Ubangiji ya ba su ikon ƙara kwanakin nan cikin alkhairi, ya kuma tabbatar da su akan daidai, ya kuma ba su nasara. Waɗanda kuma suke neman magani, Ubangiji Allah ya ba su lafiya da nasara su ma gabaki ɗaya. A madadin wanda suka haɗa ni da ku, musamman injiniyan mu Ammar Muhammad Alhassan, sai mai ɗaukan hoto Abdullahi Umar, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Ɗan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.